Sanusi Garba, Chairman Rimin Gusau Foundation. Insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, Tinubu shine zai lashe zaɓen shugaban ƙasa. Haka idan na gwamnoni ya zo, insha Allahu, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun shine zai lashe zaɓen gwamna tare da dukkan makarraban shi, saboda mai gidanmu Alhaji Jibrin Baba ya ba da taimako, ya ba da tallafi domin wannan tahiya. Dawo ga maganar da ka yi, ai wato kamar 'yan ka ce maka mai bisa ruwa. Idan kana haɗa gwamnati da 'yan kuwa gidan siyasa, ka tafi ƙaura lokacin da mun ka buɗe zaɓe a kamfen ɗinmu, ka ga al'umma, ai duk abin da suke editing ne ake yi, ai editing ne, akwai zooming. In kana so mutum 10 sai kamar da shi mutum 100. Abin da suke yi kenan.
Su 'yan adawa ko?
'Yan adawa haka suke yi, ai ba jama'a gare su ba mutane ba ne.
ba, ainihin gundaren jama'a
Ai muna da yaran da muke da su su gano mana me ake yi, ai ba mutane ba ne ai. So don haka ba ka haɗa taron APC da na wata jam'iyya. Na ma so a ce ma ka ci irin su APGA, ai su ma ka ɗan motsa ai. So amma in kana magana ba kada ma ka yadda ka kawo wannan jam'iyya da jam'iyyar APC, ba ka dubawa yanzu duk dattawan jihar Zamfara suna cikin jam'iyyar APC, ba ka dubawa kai ba ka gani yanzu ko ga skeli ka duba ina mutanen Dr. Alhaji babanmu Yariman Bakura, ina al'umma na Duci Dr. Abdulaziz Yari, ina mutanen Marafa su ga kai wurin banza ba. Ka dubi Mamuda Aliyu, ga su Alhaji Sani Shamba, girgije ba da ruwa. So in ka duba ire-ire ga mutane, ina maka mutane da dama dukansu suna cikin wannan jam'iyya mai albarka. Ga kuma shaheza ne Alhaji Jibrin Baba. So kaka ai maganin ma ka haɗa kamfen ɗin APC da na waccan jam'iyya, don ba ma san kiran sunanta, ai kamar kayi sabo ne. Ai insha Allah kamar na faɗa maka, mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ko da 12 daga yaran ƙara zaɓe.
Shin tamu ina ya faɗa ma ba ita ɗaya ba ce. Akwai foundation da dama ta mutane daban-daban, akwai mutane da dama 'yan siyasa waɗanda suke ba da tallafi. Idan har irin Alhaji Jibrin Baba, wanda bai riƙe da mukamin siyasa kuma bai takarar komi, zai duba cewa ya kamata ya taimaki mutane da ya samu dama cikin wannan tahiya ta gwamna Matawalle, banda wanda 'yan siyasa ke yi, to in ka kula mutum nawa Matawalle ya taimaka, mukami nawa Matawalle ya bada. So don haka duk wani wanda ya zo kaga yana wata jayayya, yana yi ne domin ba za a hana mutum ya nema ba, kuma ba za a hana shi ya zo ya yi jayayya ba, domin lokacin demokuraɗiyya ne. Amma dai mutanen da ba mu san aikin da suka yi can baya ba, ba mu san taimakon da suka yi ma al'umma ba, sai sadda suka hito siyasa suka ce suna nema suka fara taimako, kawai mutane na kallon su mai bisa ruwa.
Umar sauraron mu da wayanda za su kalle mu a nan gaba, kamar yadda muka ba da sanarwa cewa a wannan ɗaki namu na watsa shirye-shirye na kafafen yada labarai na zamani, ma'ana new media a turanci ake ce social media. A wannan ɗakin namu muna ansa bakoncin shugabannin wannan ƙungiya ta Rimin Gusau Foundation in support of Dr. Bello Muhammad Matawalle 2023, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sanusi Garba da kuma sakatarensa Saminu Umar Samaru, wanda aka fi sani da Kwamar Saminu Umar Samaru, wanda kamar yadda kuka sani sanannu ne a faɗin jihar Zamfara, kuma sun daɗe suna ba da gudunmuwarsu a wannan foundation. Sunana Yusuf Hashim Sani, Ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri tare da mai ɗaukar mana hoto Usman Usman. Muna maku barka da zuwa a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka.
Assalamu alaikum.
To, ga al'adar wannan shiri, kafin mu shiga, Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Muna son ciyaman ka gabatar mana da kanka, daga bisani mu dawo ga sakatare shi ma ya gabatar da kanshi kafin mu shiga a cikin wannan shiri. Wannan shiri dai minti 30 ne za mu yi, inda muka gayyato ku ku faɗa mana manufofin wannan foundation da irin ayyukan shi da kuma irin ci gaban da ya kawo da kuma alfanun shi. Mun san dukkan komai ana yin shi ne ba don komai ba, don ci gaba da kuma kawo sauyi da kuma taimaka ma marasa ƙarfi. Amma dai ba zan are bakinka ba in ci mato da albasa, amma na san insha Allah ciyaman da sakatare za su baje hajar su da baje kolin su a wannan ɗaki namu. Da farko muna son mu san sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu Zamfarawa da kuma Najeriya gabaki ɗai, sunana Comrade Sanusi Garba, Chairman Rimin Gusau Foundation in support of Belmat 2023, insha Allah.
To, bayan gabatar da kanshi da ya yi ciyaman, yanzu za mu dawo ga sakataren wannan foundation. Da farko muna son ka bayyana ma masu kallon mu da sauraron mu sunanka bisa ga kasancewa wannan shiri, ko da ma mutane suna gabatar da kansu kafin mu shiga a cikin wannan shiri.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, har yau ina nan, sunana Comrade Saminu Umar Samaru, kuma ni ne sakatare na wannan foundation, Rimin Gusau Foundation in support of Matawalle 2023.
To, masu kallon mu da sauraron mu, yanzu dai za mu dawo ga chairman na wannan foundation. Chairman, kasancewa wannan foundation an daɗe da ƙirƙira shi.
Insha Allah.
Ina ganin kamar kila tun farkon wannan gwamnati ne ko kafi.
Insha Allah.
Menene makasudin ƙirƙirar wannan foundation, kuma wani irin ayyuka yake yi aiwatarwa a faɗin jihar Zamfara da wajenta?
Masu kallon mu, kamar yadda gabatar da sunana Sanusi Garba, Chairman Rimin Gusau Foundation. Alhamdulahi, wannan foundation ce mai albarka. Tun zuwan mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Bardan ƙasar Hausa, muka tsaya muka yi nazari, muka ƙirƙiri wannan foundation ba don komi ba saboda ci gaban mai girma gwamna da kuma zaɓe mai zuwa 2023 tun wancan lokaci. So alhamdulillah, yanzu ga 2023 ta zo, kuma yanzu 'yan satuttuka ne muke jira insha Allahu. Masu, bari in gaya maka, duk masu zagon ƙasa da ke ma Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, mun riga mun ci zaɓe insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, saboda mai gidanmu Alhaji Jibrin Baba ya riga ya ba da tallafi tun kahuwar wannan foundation har wannan lokaci da 'yan Allah yadda idan lokaci ya yi, mai girma gwamna zai koma bisa kujerarsa. Idan kun bi mu a hankali, za ku ji ayyukan da wannan foundation ta al'ummar jihar Zamfara, ba don komi ba domin sake komawa mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Kuma wannan ƙoƙari ne na mai gidanmu, wato Alhaji Jibrin Baba, insha Allah.
To, kasancewa wannan foundation ya kasance ya yi shekara nawa?
A yanzu insha Allah wannan foundation ya shekara 3 yana ayyuka na alkhairi, wanda tun farko mun fara daga primary school ne. Ita wannan foundation ta fara aikinta daga primary school, so da mun fara da grassroots mun ka fara, saboda duk abin da za ka yi Ka yi ƙoƙari ka saman ma mutane ilimi. Shi ne aikin da muka fara na farko. Mun fara kewayawa primary school wanda muna mai da ɗiyan marayu waɗanda ba su da galihu, mu mai da su makaranta, waɗanda ba su da iya biyan kuɗin makaranta, mu biya masu kuɗin makaranta, masu buƙatar uniform mu ba su uniform, masu buƙatar littattafai mu ba su littattafai. Baya ga haka nan, mai gidanmu Alhaji Bin Baba ya ga ya kamata wannan foundation ta ƙara faɗaɗa, kuma ya sake kiran mu ya ce lallai mu yi ƙoƙari wannan foundation ta shiga gidan marayu domin ta kai tallafi, ba don komi ba saboda shirye-shirye tun wancan.
Mutum ne wanda an na daban, domin mutum ne wanda Allah ya ba dama kuma yake amfani da damar shi. Sannan mutum ne wanda yake yin abubuwa wanda baya so a faɗi. Tun kamin a assasa wannan foundation mun isko Jibrin Baba yana kyaututtuka, yana alherai, yana taimakekeniya. Duk wani abu da za ka zo ka same shi wanda ya shafi wurin aikin shi ko ƙarfin shi ko abin da yake iyawa, so za ka ga yayi, kuma ba tare da ya nemi sai ya san ka ba, ba tare da ya nemi wani abu da yake so ka je ka waɗi ko wani abu da sauransu. Wannan ne ya kawo masa da aka kawo foundation an tayin wasu abubuwa kamar yadda chairman ya ce, primary school, gidajen marayi da wasu wurare, duk ba tare da an ɗauka ga media ba. So amma daga baya munan waɗanda ke jagoranta wannan foundation muka ga cewa ya dace a dinga bayyanarwa ga media. Ya yi ƙoƙarin ya hana mu, muka ce to dalili na ɗaya ya ba mu amana kuma ya ba mu abubuwa na ta yadda abun nan, kuma akwai buƙatar a sanar domin mutane wasu su yi koyi da wannan alheri da yake yi. A taƙaice dai Jibrin Baba mutum ne ba wanda yake son hayaniya ba, na in yayi abu sai an sani, yana yin abubuwan shi tsakani da Allah kuma yana ba da gudunmawa gwargwado. Sannan da bayan nan duk abin da zai yana so ya yi domin yana ganin ya kamata ya taimaka ma mai daraja gwamna, domin yadda gwamna yake abubuwa waɗanda ya taimaka su ma ya kamata su taimaki mutane ta yadda mutane za su kasance cikin farin ciki.
To wannan foundation a ina ne yake samun kuɗaɗe na gudanar da wannan ba da wannan tallafi? Mun ga kamar yadda mai girma ciyaman ya ce wannan foundation ya kasance ya fara ba da gudunmawa kama daga primary school, hospital, gidan marayu da sauransu. A ina ne ka san dukkan komai dole sai akwai kuɗaɗe da ake, a ina kuke samun wayannan kuɗaɗe?
Alhamdulillahi, a hakikanin gaskiya shi jagoran foundation ɗin Rimin Gusau shi yake ba da kuɗaɗe da tallafi na zuwa ana yin wa'annan alherai. Amma daga baya mutanen da ya taimaka, domin Rimi taimakon da yake ya wuce ma ka gan shi a ce mutanen da aka ɗan tattara ƙanana wayan, amma mutanen da ya taimaka ta wasu hanyoyi da sauransu, za ka ga muna zaman mu wasu sun kira mu ta waya sun ce don Allah abun nan da ake mu je a ci gaba da ba da. Aka ga wani ya ba mu atanhu ya ce a je a ba da gudunmawa, duk da shi mai gidan bai ma son haka nan, ya yi son ya ta aje a yi da sauransu. So amma wasu dai sukan ganin cewa ba su san inda za su ba da gudunmawa ga alherin da sun ka samu cikin wannan tahiya ta Matawalle sai ta irin wannan abun. So hakikanin gaskiya kusan dai 80% shi Jibrin Baba shi yake ba da abubuwan nan ana yi, amma 20% za a ga akwai mutanen da ke shigowa suna nuna son su ba da gudunmawarsu domin ci gaban jihar Zamfara.
To muna godiya mai girma sakatare bisa ga wannan fashin baki da kuma wannan bayani kan mana. Zan dawo ga chairman na wannan foundation, Alhaji Sanusi Garba. Wannan foundation naku mu shaida ne kuma mun ziyarci wuraren da ake gabatar da wannan. Shin NAPC kawai ake ba koko duk al'ummar jihar Zamfara, duk wanda ya zo wannan wurin? Saboda mutane suna iya cewa kila maybe ƙungiya ce wadda aka kafa ta siyasa, amma menene gaskiyar wannan magana?
To, alhamdulillahi, a shi Alhaji Jibrin Baba ga baki ɗai yake taimakon al'umma, saboda mutum ne mai kyauta, mai kyauta don Allah yake. So duk inda muka tafi, ba ɗan APC, ba ɗan PDP, Duk mutanen jihar Zamfara ne. Shi yasa nake faɗa ma al'umma cewa ku dubi wanda ka taimakon al'umma irin Alhaji Jibrin Baba yana yi domin mai girma gwamna. So da haka ku hito kwanku da kwarkwatarku ku zaɓi Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. So da Alhaji Jibrin Baba duk lokacin da muka zuba da tallafi ya umarce mu tabbatar da mun ba kowa, saboda dukansu al'ummar jihar Zamfara ne. So bisa ga haka nan duk idan lokaci ya yi kowa ya hito ya zaɓi Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun saboda alheran da Alhaji Jibrin Baba ya yi ma al'ummar jihar Zamfara.
In na so in sani cewa shi wannan foundation idan ya ziyarci firamare ko sakandare ko gidan marayu, irin wani abubuwa ne kuke raba ma marasa ƙarfi, majinyata, masu ɗauke da ciki, kamar irin waɗannan abubuwa ne, don masu kallon mu sauran mu su san cewa irin waɗannan abubuwa ne kuke ɗauke tare da su?
To alhamdulillahi, kamar yadda koro maka bayani tun daga farko, na haɗa maka da cewa mun kai tallafi primary school, mun kai tallafi a gidan marayu. Sai mai gidanmu Alhaji Jibrin Baba ya kira mu ya ce ya kamata mu shiga asibitota ba don komi ba domin mu tallafa ma mata masu ciki da ƙananan yara. So alhamdulillahi nan take ko da ma duk abin da muke yi shi ka ɗaukar nauyi, muka je asibitin King Fahad, a nan muka fara a garin Gusau, inda muka ɗauki nauyin mata duk bayan sati 2 sai mun zo mun ɗauki mace 100. Abin da muke ɗauke musu na farko akwai kuɗin kati da suke biya ba za ki biya ba. Akwai magani wanda ake ba su na tsawon wata 3 sai sun sayi. Alhaji Jibrin Baba ya ce kada wadda ta sake sayan shi. Baya ga haka nan akwai gwaje-gwaje da duk wata mai ciki da take zuwa asibiti tana yin shi. Alhaji Jibrin Baba ya ɗauke masu wannan. Kuma ya ɗauki naira 500 nan garin Gusau, ya ce duk wadda ta zo awo to a bata naira 500 domin ta samu kuɗin mashin na komawa gida. Kai asali ma saboda jin daɗi ya ce duk wadda ta zo a bata turmin atamwa da kuma waɗannan abubuwa domin a samu na goya yaro idan mace Allah ya saukar da ita lafiya. So kaga duk wanda adda irin wannan taimako, shi ba sanata ba, shi ba ciyaman ba, shi ba, so kaga yana yi ne saboda soyayya da tsakanin shi da mai girma gwamna. So da haka mutane ina kiran ku, mata, na san ku da amana, ku dubi Allah, ku dubi abubuwan da Alhaji Jibrin Baba ya muku domin ku fito ku zaɓi mai girma gwamna da jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Alhamdulillah.
To, yanzu kana ganin wayannan ayyukan da kuka yi, kama daga shi aikin da mai girma gwamna ya yi, yana nuna kenan za ku iya samun nasara a 2023?
A insha Allahu. Ai bari in faɗa maka wani abin jin daɗi. Bayan mun yi Gusau da mai gidanmu Alhaji Jibrin Baba ya ga tasiri, saboda kahin mu je asibitin King Fahad akwai percentage na mata waɗanda suke zuwa awo. Muna zuwa muna haura nan program ɗin, kama ya kama daga 40%, daga nan malaman asibitin sai suka ya tashi daga 40% ya kuma 50%, 60, 80, 85, har ya kai 95. Kaga wannan taimako ne da Alhaji Jibrin Baba ya yi domin al'ummar jihar Zamfara, kuma saboda mai girma gwamna yake wannan al'amari. So kaga a taimako ne ya asasa. Daga bisani ma sai ce tun da an yi ma mace guda, mace 5,000 a garin Gusau, ya ce a'a, a yi je 14 local government, kowace local government ya ce ita ma ta amfana da wannan karamci. So bisa ga haka ne muka sake dawowa Muka kira meeting tare da sakatare na, sauran exco ɗina, muka zauna muka ga wani irin challenge ne za mu fuskanta. Ya ce ba matsala, kuɗi ne ga su, atanhoyi ga su, motoci ya ce ga su. Ya ce aiki ya rage wurin. Kuma ya dawo ya samu na ido, alhamdulillahi. Shi yasa nake ƙara kira ga mutanen Tsafe, ku hito kwanku da kwarkwata, ku dubi Allah, ku dubi abin da Alhaji Jibrin Baba ya yi maku a asibitin garin Tsafe. Kun sani magana da nake yi, idan abin nan ya faru kun sani, idan bai faru ba kuma kun sani.
To muna godiya. Za mu dawo ga sakataren wannan foundation. Kasancewa yanzu muna kakar siyasa ta 2023, kuma mun san wannan foundation ne wanda aka kirkira na tallafa ma al'umma da ba da gudunmuwa, kama da marasa ƙarfi, marayu, asibitota da sauransu. Kana ganin wannan tallafi da kuka bayar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, duk da yake wasu suna cewa duk da wannan abu da kuka yi ƙarshe ba za su zaɓe ku ba, za ku zaɓi PDP?
To, kamar yadda ka sani, shi mutum ko shugabanni ana fassara su ba da shekarunsu ba, ba da girmansu ba, ba da matsayinsu ba, amma wace gudunmawa suka yi ma al'umma, wace irin soyayya suka nuna ma al'umma. In ko haka ne, soyayya da nuna taimako ga al'umma shi ke sa mutane su soka, to ni zan ce 100% wannan tafiya ta gwamnatin Bello Matawalle da makarabban shi ta gama yin nasara. Wannan foundation tamu, ina ya faɗa ma ba ita ɗaya ba ce. Akwai foundation da dama ta mutane daban-daban, akwai mutane da dama 'yan siyasa waɗanda suke ba da tallafi. Idan har irin Alhaji Jibrin Baba, wanda bai riƙe da mukamin siyasa kuma bai takarar komi, zai duba cewa ya kamata ya taimaki mutane da ya samu dama cikin wannan tahiya ta gwamna Matawalle, banda wanda 'yan siyasa ke yi, to in ka kula mutum nawa Matawalle ya taimaka, mukami nawa Matawalle ya ba da. So don haka duk wani wanda ya zo kaga yana wata jayayya, yana yi ne domin ba za a hana mutum ya nema ba, kuma ba za a hana shi ya zo ya yi jayayya ba, domin lokacin demokuraɗiyya ne. Amma dai mutanen da ba mu san aikin da suka yi can baya ba, ba mu san taimakon da suka yi ma al'umma ba, sai sadda suka hito siyasa suka ce suna nema suka fara taimako, kawai mutane na kallon su mai bisa ruwa.
To kana ganin kun fito yanki guda tare da Dr. Dauda Lawal Dare. What kun fito daga yanki guda, tun daga ciyaman, sakatare da kuma shi dan takarar jam'iyyar PDP Dr. Dauda Lawal Dare. Kana ganin kuna iya ba da gudunmuwarku na lashe zaɓen mai girma gwamnan jihar Zamfara, duk da yake wasu na cewa akwai ƙalubale a garin Gusau, amma me zaka ce?
Na'am. Hakikanin gaskiya, mutanen Gusau ko kuma 'yan Zamfara Central sun daɗe suna magana cewa suna so su samu gwamna nan yanki. Amma yanayin da Zamfara take ciki ba magana ba ce ta ɗan Gusau, ba magana ba ce ta ɗan Central ba, wai ta ɗan Central Zone. Magana ce ta mutunan da ya san jihar Zamfara, mutunan da yake iya ya san halin jihar Zamfara, ya san ƙauyuka, birni da ko'ina a cikin jihar Zamfara, wanda yake iya kawo gudunmawa. Yau idan an ɗauke mace Birnin Magaji, ni da nake nan Gusau ina damuwa in ni kwanta, ko ba matata bace, zan kwanta in ji wani hali mijinta yake ciki. Idan an ɗauke namiji ko dattijo anka, ko ba babana ba ne, zan ji a ɗaya ne suke ji. To wannan abun shi ya kamata jihar Zamfara mu sa gaba, ba maganar yanki ba, ba maganar gari ba, wane ne ka iyawa. Matawalle ɗan ya daɗe cikin siyasa, ya daɗe da riƙa mukamu, ya san lungu da jihar Zamfara, ya ɗauko aiki wanda ke maganin wanga insecurity. Don haka akwai buƙatar a ba Matawalle dama ya iso da wa'annan ayyuka, kuma Allah zai taimake shi, kuma shi zai nasara.
To suna kalubalanta cewa shi mai girma gwamna kusan cikin shekara 4 bai yi wasu abubuwa ba. Me za ka ce game da na ayyuka haka, ci gaban jihar Zamfara?
Abubuwa kamar na aiki ko na Eh, ba za ka hana mutum faɗin ra'ayinsu ba, domin lokaci ne na siyasa, da gaskiya da ƙarya za a zo a faɗi. Amma bayyana take, Duk da Matawalle ya isko ƙalubale da dama na shari'o'i, na rashin kuɗi, na tattalin arziki, na rashin tsaro. So amma duk da haka, gwargwadon hali, mu da muke nan cikin Gusau mun san titunan da ya yi. Na taɓa, duk da ban iya kawo su da kai, irin nan in ka ce Kantin Daji, in ka ce in ka ce nan anguwar su Mallaha ɗin nan, Sabon Gari, in ka je Tudun Wada, ka gane, duk akwai tituna sabbi waɗanda Matawalle yi, banda gine-gine da ya yi, irin wanda da in ka zo Government House, sadda Matawalle ya hau, na taɓa shiga Government House, tsakani da Allah sai da ni ji kamar in yi kuka, domin ni na tabbatar ga sadda Matawalle ya zo, Government House ɗin jihar Zamfara ita ce zakkar Government House a duk Najeriya.
Sabon Gari ko
Amma yanzu ka je ka isko tana gogayya da duk wata Government House da za ka ce ana ji da ita.
Ba shi ɗan takarar jam'iyyar PDP ya kalubalanta cewa me amfanin Government House ga ɗan Zamfara ko ga ɗan Gusau?
In yayi wannan magana, sai mu ji kamar mutum ne wanda ya yi wa magana kamar bai san abin da ake, domin duk abin da kake, idan baka gyara cikin gidanka ba, ko shago kake da shi baka gyara shagon ka ba, baka da wata daraja. Investor da za su zo su sa hannun jari ko su kawo wani ci gaba, da sun zo sun ganka walakance, ba abin da za su iya hulɗa da kai wadda ta zo ta gani. Don haka kuma in ka ce Dauda ana maganar siyasa da mulki, bai san mulki ba, bai san siyasa ba, duk kai magana za su ce ya ɗan riƙa darakta na banki. Aƙidar banki aƙidar wahala ce mai matsalin wuya wanda mutane ba su sani ba. Duk da mun san ba zai hau mulkin ba da izinin Allah, amma da zai hau da sun gano kuransu da su wane ne ma'aikatan banki idan har sun samu mulki.
To muna godiya. Abu na kusa da ƙarshe, mai girma ciyaman, muna kakar siyasa, kuma zan ce yanzu ƙasa da kwana 7 ya rage a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, sanatoci da 'yan majalisar jiha. Mun ga yadda kuka gudanar da kamfen naku ƙananan hukumomi 14 da kuma shi ma ɗan takarar PDP da gudanar da nashi. Idan aka auna skeli, aka auna nauyin na yadda PDP suka yi da APC, ya nauyin suke? Wasu na cewa a PDP tafi, wasu kuma sai APC tafi. Amma me zaka ce, menene ra'ayinka?
Ni Sanusi Garba, Chairman Rimin Gusau Foundation, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, Tinubu shine zai lashe zaɓen shugaban ƙasa. Haka idan na gwamnoni ya zo, insha Allahu, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun shine zai lashe zaɓen gwamna tare da dukkan makarraban shi, saboda mai gidanmu Alhaji Jibrin Baba ya ba da taimako, ya ba da tallafi domin wannan tahiya. Dawo ga maganar da ka yi, ai wato kamar 'yan ka ce maka mai bisa ruwa, idan kana haɗa gwamnati da 'yan kuwa gidan siyasa, ka ta yi ƙaura lokacin da mun ka buɗe zaɓe a kamfen ɗinmu, ka ga al'umma, ai duk abin da suke editing ne ake yi, ai editing ne, akwai zooming. In kana so mutum 10 sai kamar da shi mutum 100. Abin da suke yi kenan.
Su 'yan adawa ko?
'Yan adawa haka suke yi, ai ba jama'a gare su Ba mutane ba ne.
ba, ainihin gundarin jama'a.
Ai muna da yaran da muke da su su gano mana me ake yi. Ai ba mutane ba ne ai. So da haka ba ka haɗa taron APC da na wata jam'iyya. Na ma so a ce ma ka ci irin su APGA, ai su ma ka dan motsa ai. So amma in kana magana, ba kada ma ka yadda ka kawo wannan jam'iyya da jam'iyyar APC. Ba ka dubawa yanzu duk dattawan jihar Zamfara suna cikin jam'iyyar APC. Ba ka dubawa, kai ba ka gani yanzu ko ga skeli ka duba, ina mutanen Dr. Alhaji babanmu Yariman Bakura, ina al'umma na Duci, Dr. Abdulaziz Yari, ina mutanen Marafa su ga kai wurin banza ba. Ka dubi Mamuda Aliyu, ga su Alhaji Sani Shamba, girgije ba da ruwa. So in ka duba ire-ire wa'in ga mutane, ina maka mutane da dama dukansu suna cikin wannan jam'iyya mai albarka.
Ga kuma shaheza ne Alhaji Jibrin Baba. So kaga ai maganin ma ka haɗa kamfen ɗin APC da na waccan jam'iyya, don ba ma san kiran sunanta, ai kamar kayi sabo ne. Ai insha Allah, kamar na faɗa maka, mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ko da 12 daga yaran ƙara zaɓe. Al'umma sun riga sun lura, wanda ya ce sulhu, sulhu alheri ne. So don haka al'ummar jihar Zamfara, ku yi haƙuri. Ba mu hana kowa ya hito ya nemi kujera ba, kuma ba mu hana kowa ya hito ya yi siyasa ba, amma mu tsaya mu duba wanda ka son al'umman jihar Zamfara don Allah. Wallahi ina faɗa maka, bancin da mai girma gwamna ya dawo ya yi sulhu da jama'a, da jihar Zamfara yanzu amma sai inda ake ba. Ko gidanka iyalinka sun ka gaje maka, ya za a yi ka haɗa su?
To wasu na ƙalubalantar cewa dalilin yin wannan sulhu bai kawo ma jihar Zamfara ba wani alheri. Ma'ana, a lokacin da yana shi kaɗai, ayyukan da ya gudanar sun fi wanga sulhu da aka yi. Kuma su wayanda aka yi sulhu an yi ne kawai don a biya masu buƙatar su. Ni za ka ce?
Ba gaskiya ba ne. Ai mutum guda ba ka so ka rasa shi gidan siyasa. Su mutane ba su gane ba. Gidan siyasa ba ka so mutum guda sai sa ka ci zaɓe, mutum ɗaya kuma sai sa ka da zaɓe. Ai jawo al'umma ga jiki ai tahiya ce. Bari in baka misali, ni garin Damba nake. Mai girma gwamna ya zo ya yi muna asibiti, tana nan ana kiranta asibitin corona. Yanzu haka ya mace ya mai da ita asibitin General Hospital Damba, wanda ba mu da asibiti wadda ta ji da gani. So ka gani garin Damba a ce gwamna bai yi aiki ba, ba gaskiya ba ne. Mai girma gwamna ya gama mana komi, illa yanzu shine ya bi mu, kuma buki ne cikin taimakon Allah za mu hito kwanmu da kwarkwatan mu, mu zaɓi mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasar Hausa, insha Allahu shi da ɗan takararmu.
To sakatare, cikin minti 2, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To, saƙon da nake da shi ga jihar Zamfara takaitacce ne.
Na'am.
Abu biyu dai ne: akwai inda nasara take, akwai inda nasara ta tafi. Wanda yake son nasara, ina mai bashi shawara to da ya dawo tahiyar gwamnati gaba ɗaya APC tun daga sama har ƙasa. La'akari da ce sama, a jihar APC tana da jiha 22, PDP tana da jiha takwas dai waɗanda Atiku yake riƙe da su, bayan wasu jiha biyar na PDP wanda suke goyon bayan APC. To idan ka duba, wasu suna cewa wai ai gwamnoni dan suna so ba shi ba ne nasara. Wannan magana ce. Gwamna na da masoya, gwamna na tare da sanatoci, yana tare da rep, yana tare da kwamishinoni, yana tare da SASA, yana tare da DGs, yana tare da yaran wayannan mutanen duk da na ambato da sauransu. Saboda haka inda gwamna yake nan mutane suke. Don haka kuma gwamna nasara ne. Don haka Tinubu zai yi nasara, Matawalle zai yi nasara insha Allah. Ina kira ga mutane, domin ina son farin cikin su, da su dawo su bi tahiyar da za su yi farin ciki tafiya, domin ka yi nasara kaɗai farin ciki ne. Saboda haka mai son nasara da farin ciki ya bi tahiyar Matawalle 2023.
To muna godiya, mai girma sakatare. Mai girma chairman, cikin minti 2, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Alhamdulillahi, Zamfarawa mata, na dawo gare ku. Kada ku manci da tallafin da Alhaji Jibrin Baba ya baku domin 2023. To lokaci yayi, ku hito ku mai da buki, ku zaɓi APC tun daga sama har ƙasa. Gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ku zaɓe shi saboda Alhaji Jibrin Baba a jam'iyyar mu mai alamar tsinciya. Shine sako na gare ku mata, gana ku.
To muna godiya bisa ga wannan lokuta da kuka bamu, kuma kuka anshi goron gayyatan mu, ba don komai ba don ilmantar da mutane da faɗakar da su. Muna godiya, mai girma ciyaman, mai girma sakatare, muna godiya.
To, sunana Yusuf Hashim Sani, kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Harshen Ka Alƙalinka, wanda muka anshi shugabannin wannan ƙungiya ta Rimin Gusau.